Me yasa kake bibiya ta? Baka tunanin yin hakan zai iya jefa ka cikin matsala?
Da za ka haƙura, da ya fi, don na san ka san Shazi ita ce farin cikina, kamar yadda ni ma nake farin cikinta. Kamata ka yi ta wahalar da kanka.
Wai ku me yasa kullum kuka tashi rashin mutunci ba ku da wajen da za ku yi sai ƙofar gidanmu?
Ki yi haƙuri da abin da ya faru. Sannan kuma insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Ba wannan ba Shazi. Kin san ke ce lissafi na, kuma ke ce nazari na. Dan Allah Shazi ki ansa soyayya ta.
Shazi, na san kina jin abin da nake ji a cikin zuciyata. Babu komai a cikin zuciyana in ba san ki ba. Kamar yadda na san babu komai a cikin zuciyarki sai soyayya na.
Shazi, ina so ki ɗauki abin da ya faru a baya a matsayin tsautsayi.
Kana ganin wanda ya ɗau fetur ya yayyafa ma ɗaki, sannan ya ɗau ashana ya ƙyasta ma ɗakin ya ƙone ƙurmus, a ɗauke shi a matsayin tsautsayi?
Ba zai zama tsautsayi ba, sai dai san rai. Shazi ba na ɗaya daga cikin mutane masu san rai. San ki ne kaɗai a cikin zuciyata. Don Allah ki amince da soyayyata.
Kun iya tsara kalamai tamkar 'yan jarida ko marubuta littafi, musamman idan kuka so yaudara. Yau kuma da wannan salon kuka zo?